Your Excellency, the Governor of Yobe State, ably represented by the Deputy Governor, Alhaji Idi Barde Gubana. Your Excellency, my friend and brother, the Special Assistant to the President on Political and Other Matters, Alhaji Ibrahim Masari, who is the Waziri of Jagaba. And I can say here that we are proud to have someone like Malam Ibrahim Masari in our midst. I always see him as someone who is a beacon of light, and he has done extremely well in uniting our people generally in the whole of northern Nigeria. Your Highnesses, permit me to stand on the well-established protocol. I am deeply honored to stand before this distinguished gathering as a chief host on this historic occasion marking the 50th anniversary of the Nigeria Aid Group of Islam, Jama'atu Nasril Islam. This celebration is far more than a remembrance of passing years. It is a tribute to constancy of purpose, moral courage, and enduring commitment to service inspired by faith and sustained by sacrifice. Like many of us are well aware, the Nigerian Aid Group of Islam, Jama'atu Nasril Islam, was founded in 1975 by visionary leaders whose foresight continued to bless our nation. The late Sultan of Sokoto, Sir Abubakar III, the late Emir of Katsina, Sir Usman Nagogo, the late Sheikh Abubakar Gumi, and Shatima Katsina Alhaji Muhammad Ali Kaita, among many others. They understood with rare clarity that the strength of faith is measured not only by devotion, but by service to humanity. For 5 decades, this organization has upheld that principle, advancing education, healthcare, social welfare, and community development, touching lives across religious, ethnic, and social lines. The role of the Nigerian Aid Group of Islam, Jama'atu Nasril Islam, alongside sister aid groups, particularly in the coordination of Hajj operation, stands as a powerful symbol of discipline, unity, and organizational excellence. Over the years, the group has evolved into a professional institution distinguished by its work in advocacy, public awareness, and disaster management. Its achievement: schools that enlighten minds, hospitals that restore health, and projects that uplift communities are enduring monuments to the power of purposeful action. Your labor has earned you an exalted status, affirmed by the words of our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peace be upon him, who taught that the most beloved people to Allah are those who are most beneficial to people. This timeless guidance, reported by Tabarani, finds living expression in your words. Sheikh Yusuf Al-Qaradawi further reminds us that serving humanity and alleviating suffering is among the highest forms of worship in our time. By choosing this path of service, you have chosen excellence, and by easing the burdens of others, you have drawn closer to the pleasure of the Almighty. As we mark this golden jubilee, we must also look ahead with realism and resolve. Challenges remain: limited funding, inadequate vehicles, shortages of medical equipment, and other constraints. Yet, these challenges are not barriers to progress. They are invitations to deeper partnership, innovation, and shared responsibility. I assure you that the Kaduna State government will stand firmly with you and support your efforts as you continue to respond to the evolving needs of our people. It is with humility and a profound sense of duty that I accept the honor of serving as patron of this noble organization. I also received the award of excellence with gratitude, not as a personal distinction, but as a recognition of our collective commitment to compassion, inclusion, and development. I sincerely thank the leadership and members of Nigerian Aid Group of Islam, Jama'atu Nasril Islam, for this honor. My vision as Governor of Kaduna State is anchored on unity, peace, and sustainable development. We are committed to building a state where diversity is a source of strength and where every citizen can pursue a life of dignity and opportunity. This commitment has guided our prioritization of security, restoring confidence for both dry and wet season farming, and enabling free movement across communities once plagued by fear. It has informed the establishment of three institutes of vocational training and skill development. As we are speaking, 32,000 youth annually are graduating from this very important institute to be able to further their futures. Today, Kaduna welcomes national and international engagements once again, reflecting the return of hope, trust, and inclusive governance. Indeed, the Kaduna Peace Model stands as a beacon of what is possible when leadership is guided by purpose. I reaffirm my unwavering commitment to working with the Nigerian Aid Group of Islam, Jama'atu Nasril Islam, and all organizations dedicated to the welfare of our people. Together, guided by faith, integrity, and shared vision, we can accelerate development and build a nation worthy of the highest ideals. I extend my heartfelt appreciation to the leadership of the Nigerian Aid Group of Islam, Jama'atu Nasril Islam, under the supervision of their highnesses, the emirs of Kano, Katsina, and all other emirs seated here. I also honor the founders whose vision continues to illuminate our path. Before I conclude my own remark, permit me to also deliver a very short message from President Bola Ahmed Tinubu. Early morning today, I informed him about this very important gathering of this very notable organization, and his message was very clear. He's someone who believes in humanity, who believes in the welfare of our people, particularly the downtrodden, the underserved, and the poor within our society. Because of that, he asked me to also enjoin the people, particularly the leadership of this very important organization that is with you in spirit. And he is ready to partner with this very important organization, support the organization for the upliftment, support of our people, particularly, like I mentioned, the underprivileged within the society. He also acknowledged and appreciate the role this organization has played in the last 50 years, bringing the people of Nigeria together, improving the level of unity, togetherness, and harmony within our society. And at this juncture, I would also like to also extend a message from the chairman of the Progressive Governors Forum, my friend and brother, Senator Hope Uzodinma, who also doubled as the governor of Imo State. He is pledging the sum of 100 million naira. And the reason why everyone is supporting this organization is an organization that is going to use this money for the support of the less privileged. Like I always say, the Aid Group of Islam is not only focusing in supporting only the Muslims. If tomorrow you have an accident along the way, they will stop, whether you are a Muslim, Who is the president, emphasized on the importance of unity. We must be united if we want to move our country forward. The issue of religious, ethnic, tribal, geographical differences should be a thing of the past. Number one thing we need to think about when we wake up in the morning is about the fact that we are human beings and we have to think about humanity. That is number one thing. Every religion is focused and concerned about support for the less privileged. And that is the reason why, standing here as the governor of Kaduna State, I decided to support this organization, to host this very important event, which I have no doubt in my mind will bring back the glory of this very important organization. And I want to assure you, I have listened to the demands of this organization. I've listened to what the president of this very important organization has just said. You are lacking some things, you have no vehicles, you have no office, many things. And I will sit down with the leadership, together with the secretary to Kaduna State government, and see how we will partner with you in the upliftment of humanity. Thank you very much, and God bless you all. Finally, I've been asked to speak in Hausa for only 3 or 4 minutes. Na farko, ina son miƙa godiya na ta musamman ga shugabanninmu na wannan ƙungiya tamu, Nigerian Aid Group of Islam, Jama'atu Nasril Islam. Kamar yadda kuka sani, wannan ƙungiya ƙungiya ne da a yau ta kai shekara 50. Kuma dole ne mu tuna waɗanda suka taimaka wurin kafa wannan ƙungiya. A cikinsu akwai Alhaji Ƙarai, Allah gafarta mishi, Sultan Abubakar, akwai Sarkin Katsina wanda shi ma Allah ji ƙanshi, Allah gafarta mishi, na Gugo, akwai kuma manya-manyan sarakuna da kuma waɗanda a yanzu ma suna da rai, duk suna tare da mu a wannan wuri, ba sai na lissafa su ba. Dukansu zan ce Allah ya saka musu da alheri. Wanda suka ga gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Wanda kuma suke da rai, Allah ya ci gaba da ba su ladan wannan abin da suka yi. Mu kuma da muke haɗa kai da su domin tabbatar da cewa wannan ƙungiya an dawo da martabanta. Martabanta shine kowa ya sani da aka fata, an kafa ta domin tallafa ma marasa ƙarfi ta hanyar haɗarurruka wanda zai zo ta gobara ne, ta haɗari na mota ne, ta wani abu da zai taso wa mutum da bai sani ba. A lokacin da muke tashi ana magana, zaka ji an ce ina aid group na Jama'atu Nasril Islam. Amma abin takaici, yau muna ji muna gani wannan ƙungiya tana so ta mutu. Amma yau rana ne na alfahari ga dukkanmu da muka tara a wannan wuri, ganin cewa da yardan Allah da wannan taro da aka yi yau, in Allah ya da martaban wannan ƙungiya da kenan har abada. Kuma ina so in tabbatar muku cewa dukkanmu mun san cewa duk abin da za ka yi na ibada, ba abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so mu yi illa mu tsaya mu yi abin da zai taimaka ma al'umma. Dukkanmu, da mu da Allah ya kai mu wannan wuri da wanda ba su da shi, duk wanda Allah ya ba shi wani abu, ba ya ba shi dan kanshi ba, ya ba shi ne don wani fa, domin ka taimaka ma wanda bai da shi. Amma yau an waye gari al'umma ta canza, rayuwa ya canza, mun manta da tsoron Allah, mun manta cewa in Allah ya ba mu abu, ya ba mu ne ba don kanmu ba. Yanzu kowa abin da ya dame shi da kanshi da ɗan shi da matan shi da yan uwan shi. Saboda haka wani abu ne na takaici. Amma yau da yardan Allah, in mun tashi a wurin nan, ya kamata mu san cewa Allah subhanahu ta'ala da haɗa mu wannan wuri zai duba zuciyarmu, mu kuma mu dubi kanmu gaba ɗayanmu, mu san cewa al'umma ba ta ci gaba sai wani ya taimaki wani, sai wani ya taimaka ma wani. Kuma shi ne kaɗai za ka yi ka je gidan aljanna ba tare da matsala ba. Duk abin da Da ka bayar shine naka ran gobe kiyama, wanda ka yi ma kanka wannan naka ne a duniya. Saboda haka mu san wannan abu ko mu tsaya mu taimaka ma al'umma gabaki ɗaya. Kamar yadda aka bayani a wurin nan, zan mika godiya ta musamman ga aboki na, amini na, Malam Ibrahim Masari. Kamar yadda kuka sani, a farkon bayani na da turanci na faɗi, muna alfahari da shi, shugaban ƙasa yana alfahari da shi. Mutumin ne wanda yau idan Malam Ibrahim Masari yana da naira miliyan 100, miliyan 5 ne nashi, miliyan 95 na al'umma ne. Saboda haka shi yasa a yau abin da ya yi bai bani mamaki ba. Kuma tun satin da ya wuce ba ni a Najeriya yake tuna mun kullum, mai girma gwamna, ranar na nan zuwa faran Asabar za a yi wannan taro. Na ce mishi in Allah da dan Allah za mu zo mu yi wannan aikin Allah tare ga baki ɗaya. Kuma muna fatan da dan Allah zaman da za mu yi a yau shi zai dawo da martaban wannan ƙungiya da dan Allah. Kuma ina so dukkan ku da ke wannan guri, na ji daɗin bayanin da sakataren na wannan ƙungiya ya yi, inda yake bayanin cewa duk wanda suke wannan guri kowa gashi nan da uniform shi wanda wannan Nigerian Aid Group of Islam. Amma wannan ƙungiya ne kaɗai mutum zai je ya sai yadi da kanshi, ya je wurin tela ya ɗinka wannan abu. To saboda Allah da Annabi, idan baka taimaki ƙungiyar ba, za ka taimaka ma? Ba su face a ɗinka musu ba. Duk abin da suke suna yi don Allah ne, kuma suna yi ne domin taimakawa, domin yin aikin Allah. Saboda haka in Allah ya yarda, bayanin da mai girma Sarkin Katsina ya yi akan abin da wannan ƙungiya take buƙata, ya maganan ofis, ya maganan mota, ya maganan abubuwa da yawa. Za a sa kwamiti tsakanin wannan ƙungiya a shugabancin sakataren wannan ƙungiya da kuma sakataren gwamnatin jihar Kaduna. In Allah da za mu haɗa kai mu taimaki wannan ƙungiya da dan Allah. Kuma kamar yadda aka sani, kafin zo wannan taro da safe ne magana da mai girma shugabanmu, Shugaba Bola Ahmed Tinubu, yana hanyar zuwa Maiduguri a lokacin nan domin ɗaurin aure. Na ce mishi ni kuma gashi na kamo hanyar Kaduna, zan zo wannan taro na wannan ƙungiya. Ya ce min idan na zo in mishi fatan alheri ga wannan ƙungiya, kuma in tabbatar wannan ƙungiya yana tare da ku 100%. Domin shi shugaban ƙasa, kamar da kuka sani, mutum ne wanda muka tare da shi tun 1994 nake tare da shi, yau shekara 31. Mutum ne wanda tun da na san shi shekara zuwa yau yana da tausayi. Kuma ya gaya mun cewa in tabbatar muku cewa shi ma in ji abin da za a zo in gaya mishi, kuma zai taimaka ma wannan ƙungiya domin aikin Allah. A ƙarshe, duk wanda ya zo wannan wuri ina mishi fatan alheri. Sannan kuma na yi bayanin shi gwamnan Imo, wanda kun ga dai ba musulmi ba ne, kuma sunan shi Hope Uzodinma, ba musulmi ba ne, amma saboda ya san kowane addini yana magana a taimaka ma ɗan adam, kowane addini yana magana a tausaya ma ɗan adam, kowane addini yana magana cewa in ka taimaka ma ɗan adam to shi ne ladan ka ranar gobe kiyama. Ya ce a shi ma in yi bayanin cewa zai ba da naira miliyan 100. A ƙarshe ina mana fatan alheri kamar yadda muka zo wannan wuri, Allah mai da mu gidajen mu lafiya. Kuma ina so in ja ra'ayinku dan Allah dan Annabi, shugabannin wannan ƙungiya, a ci gaba da haɗin kan al'umma, a ci gaba da zaman lafiya, domin sai da zaman lafiya ake samun ci gaba. Allah ya ƙara mana zaman lafiya a ƙasar mu gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.